أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Kai, ku matsa kusa da baba.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
صدق الله العظيم.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قالوا أجئتنا.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. Annabi Ibrahim alaihi salam, ƙudubin tauhidi, yana tattaunawa da mutanensa. Farko dai yana tambayan su, yana ce musu: "Ma hazihi tamasilu allati antum laha akifun?" Wai wa'annan gumakan da kuke ta bautawa kan, me amfanin bauta masu? Me ne su? Abinda suka ce masa, qalu wajadna aba'ana laha abidin. Mu mun samu iyayenmu suna bauta musu kamar yadda kuka ga muna bauta musu nan. Mun samu iyayenmu ne suna bauta musu. Yake ce musu, kai, amma kuma laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace to ai ku da iyayenku gabaki ɗaya kun kasance cikin bata wanda yake mabayyani. Mutum ya sassaƙo gunki, ya zo bayan shi ya sassaƙa shi, ya kawo shi, amma shi ya ce wai shine rabbu samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasai. Ina, ai wannan bata ne, ba ƙaramin bata ba.
In dai haka ne, laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. To anan shine suke cewa, qalu ajitana bil haqqi, shin wai ka zo mana da gaskiya ne, am anta minal la'ibin, ko kuma a'a, kai dai kawai kana son kai wasa da hankalinmu ne kawai? Ku tattauna da yawa dai ya faru da su a wayansu wurare daban-daban. Wayansu wurare daban-daban Annabi Ibrahim alayhi salam ya tattauna da mutanensa a cikin wayansu surori daban-daban. In ka duba cikin Suratul Shu'ara, inda Annabi Ibrahim alayhi salam yake cewa, iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Lokacin da ya gaya ma ma'aifinsa Azar, shine babbansa kenan, babansa Azar yake ce, Annabi Ibrahim yake ce masa, ma ta'budun, me kuke bauta ma? Qalu na'budu asnaman fa nazallu laha akifin. Suke cewa, a mu muna bauta ma gumaka ne, kuma muna wuni muna kan bautansu. Sai yake tambayar su, yake cewa, hal yasma'unakum iz tad'un? Yanzu addu'an da kuke tsayawa kuna ta roƙonsu, kuna ta roƙonsu, ku wuni kuna roƙon gunki, hal yasma'unakum, suna ji muku wannan addu'a? Yana son ya fahimtar da su, shin za su fahimta cewa gunkin nan fa baya amsa musu komai? Wani saurayi a cikin Bani Isra'ila yana bautan wata maraƙa. Rannan sai ce bari ya kai maraƙarsa a gonarsa. Ya yi noma, ya gyara yabanya ta yi kyau. Ya ce to bari ya kai ubangijinsa a can gona ya sa masa albarka a gonan shi. Shine sai ya tafi da wannan saniya. Da ya je yana nuna mata, ga gona ta, ya Ubangiji ki sa min albarka a gonan. To ana cikin haka sai hadari ya ɗauro, irin hadarin na wanda yake ɗauro ya yi baƙi ƙirin ya shata duniya. Sai hadari ya shata kai har mutum zai tsammani ma kaman wani halaka ne ta zo. Shine sai ya tsorata, sai yake kiran saniya akan ta tseratar da shi ga wannan halakan, wannan hadari. Yana, ya Ubangiji ki tseratar da mu a wannan halakan hadarin nan. Saniya da ta ga hadari ya taso an fara tsawa, ita kan sai ta ruga da gudu, ta ɗaga bindi tana ta gudu sai gida. Ya yi tunani ya ce, kai, ubangijin da yake tsoron hadari bai iya ya kare ma kansa hadari ba, ya zai iya kare ma wanda mai bautansa? To shi daga nan ya fahimta, ya gane lalle kai, wannan bautan fa na wannan saniya na ƙarya ne kawai abun bautan nan. To daga nan ya tuba, kuma Allah ya sa masa shiriya, ya je wajen annabin wannan zamanin ya karɓi kalma. Ba nan Annabi Ibrahim alayhi salam abin da yake son babansa Azar da kuma jama'arsa su gane cewa, da ya tambaye su yake cewa masu, ma ta'buduna, me kuke bauta ma? Sai suka ce masa, ai na'budu asnaman wa nazallu laha akifin, muna bauta wa gumaka ne, fa nazallu laha akifin, kuma muna riƙe bautan sosai, mu wuni muna yi. Sai yake ce masu, hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Suna jin ku idan kuka yi masu roƙon, sun roƙe su, suna karɓa muku? Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko kuma suna amfanin ku, ko kuma in ba ku bauta musu ba, akwai abin da suke cutar da ku saboda sun ji haushin ba ku bauta musu ba? Suka ce a'a, duk babu wannan. Qalu bal wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. Mu dai mun samu iyayenmu kawai suna aikatawa haka, shi yasa mu muka, ba su da wani hujja ɗaya. Shine yake cewa, afara'aytum ma kuntum ta'budun, Kuna gani wa'annan abubuwan da kuke bauta man nan? Yace antum wa aba'ukum al-aqdamun, ku da iyayenku da suka wuce ga baki ɗaya, fa innahum aduwwun li illa rabbul alamin. Yace duk wa'annan makiyana ni bana so, bana so, saboda ni na gane ba Allah gaskiya ba ne. Tun daga lokacin da ya ce musu inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikin. Ni fa bari'un mimma tushrikun, duk wani abin da kuke shirka da shi ni na nisanta gare shi, na abina, na barranta da shi. Inni wajjahtu wajhi, ni na fuskantar da fuskata, lillazi fatara samawati wal ardi hanifa, ga wanda ya ƙaga sammai da ƙasai, wanda ya halicce su. To a nan ne fa wa hajjahu qaumuhu. To Annabi Ibrahim alayhi salam ya tattauna da su. Farko dai ya fara da babansa, don sunnan annabawa ne. Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, ka wa'azanci jama'an ka makusanta. A nan ko arifai suke cewa to farko wanda za ka fara wa'azanta shine ka wa'azanci zuciyarka. In dai makusancinka ake son ka fara da shi, to fara da zuciyarka. In ka kai ka ɗauki hanya, kamin nan ka fara da mutanenka makusanta. Annabi Ibrahim alaihi salam shi yasa ya fara da mahaifinsa. Shi yasa a tattaunawan da suka yi na suratu Maryam alaihi salam yake cewa wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Kaga ya fara da mahaifinsa. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wazkur ya Rasulullahi, ka ambata ko ka tuna, fi kitabi Ibrahim, cikin labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, innahu kana siddiqan nabiyya, domin shi siddiqi ne kuma nabiya annabi. Iz qala li abihi, lokacin da yake cewa babansa, yake cewa ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa ake bauta ma abin da baya ji, baya gani, wala yughni anka shay'a, ko baya wadatar maka, ba da ikon yi maka kowane irin abu, bai da komai, bai da amfanin komai. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya kai babana, ka sani fa ni fa na samu wani ilimi wanda baka da shi. To da haka ka bi ni, zan shiryar da kai tafarki madaidaici. Zan sanar da kai Ubangijinka, wanda Ubangiji rabbu samawati wal ardi, fadir samawati wal ardi, wanda shine ubangijin sammai, shine ubangijin ƙasai. Yake ce masa ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya kai babana, kada ka kuskura ka bauta wa shaidan, kar ka bi shaidan, don shi shaidan fa kana lirrahmani asiya, ya kasance fa mai sako ne ga sarki arrahmani Allah. Ya abati inni akhafu an yamassaka al'azab min arrahman wa takuna lish-shaytani waliya. Ya kai babana, ni fa ina tsoron kada azaba ta shafe ka in ka ci gaba da bauta wa abin da baya amfanin ka, ba zai kare maka azaba ranar tashin kiyama ba. Ba zai ji in kana roƙon shi, ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, wanda ba zai wadatar maka komai ba abin da zai amfane ka. To kada ranar tashin kiyama ka kasance cikin azaba. A nan ne fa uban ya tsawace shi, aragibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Yanzu wa'innan gumakan nan, gumakanmun nan, yanzu su ne kake kyama? To la in lam tantahi la arjumannak, in baka bar wannan maganan da kake yi ba, zan jefe ka, ka fita haraka na, wahjurni maliya, ka fita haraka na kwata-kwata. Shine da ya ji maganganun masu zafi daga mahaifinsa yake ce salamu alaika Sa'astaghfiru laka rabbi, aminci Allah a gare ka, yi haƙuri baba, zan nema maka gafara wajen Ubangiji, ba zan sake gaya maka irin maganganun nan ba. To haka dai Annabi Ibrahim alaihi salam yake ta tattaunawa da wa'annan mutane nashi. To shine a nan sun fara ce masa, ajitana bil haqqi am anta minal la'ibin? Shin ka zo mana da gaskiya ne ya Ibrahim, am anta minal la'ibin, ko kawai kana wasa da hankalinmu ne kawai? Saboda me yasa? Ya zo da sabon abu. Annabi Ibrahim alaihi salam ƙudubin tauhidi, zamaninsa duk duniya ba mai bauta wa Allah duka gabaki ɗaya a doron ƙasa sai shi, shi kaɗai mai bautan Allah. Kuma ya rayu a cikin mutane wayanda yake ɓangarensa can inda aka haife shi Babila, ɓangaren Iraq, wannan bautan gumaka suke. Ɗayan ɓangaren kuma taurari suke bauta. Annabi Ibrahim ya tashi cikin wayannan mutane masu bautan abubuwa guda biyu, amma Allah subhanahu ta'ala ya tsare shi. Shine Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa laqad atayna Ibrahim rushdahu min qabl. Mun bai wa Annabi Ibrahim alaihi salam, mun bashi shiriyarsa tun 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 tuntuni. Shi tun tashinsa kawai Allah Allah kawai ke nema, har ya yi usuli ya gane Allah subhanahu wata'ala. Tun lokacin falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi. A haka haka da falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Ya ga tauraruwa yana cewa wannan ubangiji ne, wannan ubangiji ne. Da tauraruwa ya faɗi ya ce ina, ai ubangiji da duk bai zama matabbaci ba, to wannan ba ubangiji ba ne. Ya ga wata ya ce a wannan ubangiji ne, wannan ubangiji ne, abu mai haske haka. Da ya ga watan ya faɗi ma ce kai ina, ya ce lallan ya hadi ne rabbi la akunanna min alqawmi dhalin. In dai ubangiji na bai shiryar da ni ba yadda zan gane ubangiji da gaske, to lalle ni ma zan kasance cikin batattun mutane masu bautan gumaka ko masu bautan wa'annan taurari. To da ya ga rana ta hudo ta haskake duniya ya ce a wannan ai shine ubangiji, kuma shine babba akan wa'ancan da duk na zato su ne ubangiji. Da ya ga ana tafiya ana tafiya, ranar ma ta kai ƙarshe, yake cewa ina, wannan duka wanda ya halicce su shine ubangiji. Nan ne.